Banda haka zan kawo ki wurin wasu duwatsu ne, sai su je suna yanka wasu abubuwa kai, su ce akwai iskoki a wurin. In kuma suka yi wannan, za su samu biyan buƙata, ko kaji, ko raguna, ko awaki, ko ma shanu da dai sauransu. To da addini suka zo, addinin Musulunci da addinin Kirista. Addinin Musulunci ya riga addinin Kirista zuwa al'ummar Gwari, domin in ka duba, Bagware yana zaune ne kusan ganuwa ɗaya da Bahaushe, wato makwabta suke. Shi ya sa ma yanzu mararraba tsakanin Gwari da Bahaushe ɗan kaɗan ne. Shi yasa ma yanzu har ake karin magana cikin Hausa a ce wai Zazzau sai a ce asalin Gwari. Tarihi ya nuna cewa cikin ƙarni na 17 an iske Gwarawa a Katsina, an sami Gwarawa a Zazzau. Tarihi ya nuna cikin ƙarni na 14, 14th century, an sami Gwarawa a Maiduguri a Borno. Aka ce a'a, to ya aka yi yanzu gaba ɗaya suka tashi daga wurin? Aka ce a'a, lokacin da addinin Musulunci ya zo ne, shi Bagware ya ce a'a, shi gaskiya addinin kakansa zai bi. To sai aka riƙa samun saɓani. Kun san addini ya zo Borno kafin ya zo ƙasar Hausa. Addini ya zo Borno a cikin ƙarni na 11 ne, amma ya zo ƙasar Hausa a cikin ƙarni na 14, a lokacin su Mai Umar Jilmi, su Sarki Yaji, su Nafata da dai sauransu. To kaga kenan da aka sami wannan matsala a can, sai shi Bagware dama an san shi da hali, in aka matsa mai a wuri tashi yake yi. Sai ce to tunda kun matsa man da wannan sabon addinin wanda ban san kai ba, baran tashi. Sai tashi ya garzayo ya wuto, yana ta zuwa ta ɓangaren ta gefen Kurmi, tunda addini ya fara fitowa daga arewacin Najeriya ne. Kun gani, ta gefen Larabawa na arewacin Afirka. To wutowa zai yi ta kudu. To shi tunda babu addinin da za a matsa masu a kai, sai suka fara wutowa ta nan, suka zo ta Katsina, suka zo ta Zazzau cikin karni na 14. To wuraren karni na 17 aka same su a Katsina, wasu cikinsu, wasu kuma aka same su a Zazzau. Can kuma aka matsa masu, ba gaskiya ga wannan addinin fa, kai Gwari kaza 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 sauransu. Suka sake dawowa nan tsakiyar Najeriya. To a wannan zamani da ake ciki a yanzu, babu addini cikin addinan nan da Bagware ko ba a iya samun Gwarawa a ciki. Akwai Gwarawa waɗanda suke musulmai ne tsantsa, kuma akasarinsu cikin waɗannan 'yan kwanaki shekara 50 zuwa yanzu, da yawa cikin sun zama malamai ma, har suna jagorancin sallah, sallar Idi, sallar Juma'a, kuma masana ne na ilimi. Wasu ma doktoci ne, suna da digirin digirgir a harshen Larabci. Ko a nan inda ni nake shugabanta, akwai Gwarawa waɗanda asalinsu Gwari ne, sun yi PhD a Larabci da kuma harshen da kuma addinin Musulunci. Kaga ko tun da Bagware ya zama yana da digirin digirgir, kaga zancen Musulunci an ƙare. To akwai Gwarawa musulmi tsantsa waɗanda kuma suke musuluncin yadda ya kamata. Sannan akwai Gwarawa waɗanda suke bin addinin Kirista. To bayan addinin Musulunci ya zo, Gwari ya riƙa guje-guje, sai ga kuma addinin Kirista ya ɗago kuma ta kudanci. Shi ya gudo daga arewa zai je kudu ya ci gaba da addininsa na iyaye, sai ga kuma wani addini kuma na mai jan kunne ya zo ta kudu kuma ya riske shi. To ciki sai suka ce to bari a ɗauki wanda ya fi sauƙi. Wasu cikin suka ce to waɗannan kullum fa sai su ce sai mun yi sallah so kaza, sai mun yi azumi wata kaza, in 'ya'yanmu aka haifi 'ya'ya, kun san malaman wannan lokacin in za ka shiga musulunci a ce sai ka yanka rago in kai namiji ne, in mace ce sai an yanka tunkiya, in za a yi suna sai an yanka wannan, an yanka wannan, malami ma sai an ciro mai makogoro har da hantar rago. Kai a taƙaice bai wuce shekara 20 ba yanzu da ake wannan har a cikin al'umma wannan lokacin. To da Bagware ya ga wannan ya ce to addinin nan na da wahala, don su waɗannan nema suke kawai kullum, kuma sai an zo da goro, kuma sai an ba da kuɗin malamai. Sai suka dubi addinin Kirista suka ga to waɗannan fa su ba abin da suke, sai dai a rufe ido kawai. Sannan ban da haka Bature a lokacin zai mai kyauta, a zo da madara, a zo da magani, a zo da siga, a zo da agogo, a zo da madubi. Sai ce to wannan addini ya fi sauƙi. Sai da yawa cikin suka shiga addinin Kirista a wannan lokacin, a farko farkon ƙarni na 19 kenan. To ana nan ana tafiya, sai suka fara fahimtar addinin Musulunci, malamanmu kuma suka fara rage son zuciya cikin lamarin. Sai Bagware aka fara samun wasu kenan suke ta dawowa cikin Musulunci. To yanzu kan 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 ake tsakanin Gwarawa masu bin addinin Musulunci tsantsa da kuma Gwarawa masu bin addinin Kirista tsantsa. Me yasa na ce kan kan kan? Domin babu wani rubutu ajiyayye da har aka ƙirga aka ce to ga yawan Gwarawa masu bin addinin Kirista, ga yawan Gwarawa masu bin addinin Musulunci. In ka je wuraren Kaduna, wuraren Nasarawa, za ga akasarin Gwarawan da suke wurin suna bin addinin Kirista ne. In ka zo Niger zuwa wuraren Kwara, za ga akasarin Gwarawan da suke wurin suna addinin Musulunci ne. Shi yasa na ce kan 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 ne. Sannan akwai wasu 'yan kaɗan yanzu da suke bin addini na iyaye har yau. Su suna ganin barin wannan addini na iyaye to lokacinsa bai zo ba tukun. To amma su ba su da yawa gaskiya yanzu. Kuma mafi yawan za ga a ƙauyuka suke sosai can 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 ciki.
An san Gwarawa da wani hali, da sun gan jama'a na zuwa kusa da su sai su ja da baya. Wai kyaman mutum suke yi ko tsoron mutane suke yi?
Shi Bagware, kamar yadda na faɗa da can, babban sana'arsa noma. To kuma duk abin da zai kawo wa noma tawaya baya so. To idan ya ga al'ummar da yake zaune ta fara zama birni, mutane sun fara yawa, an fara amshe gonakinsa, sai ya tashi daga wurin sai ya koma can cikin daji inda zai samu ya gudanar da sana'arsa sosai, ya yi noma. To abin da ke sa shi yin haka kenan, sai ya tashi ya koma can ciki. Magana ta farko kenan, wadda take ita ce babba, har gobe kuma suna haka. Magana ta biyu, Bagware mutum ne mai son zama lafiya. Shi yasa har zuwa yau baka ji an ce ga wani yaƙi ko tashin hankali da aka yi da al'ummar Gwari ba. Abin da za ka yi ma wata al'umma, kaga an tada jijiyoyin wuya, an sha da ƙyar, an kwashi makamai, ana ta yaƙoƙi ko yaƙuƙuwa. To Bagware za ka yi mai sai ga ya kau da kai. Kuma ba tsoro ba ne. Shi dai baya son tashin hankali, yana son a zauna lafiya. Shi yasa ma cikin yarensa yake cewa lafiya ta fi komi, kamar yadda Bahaushe ke cewa zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Wani ma ya ce har sarkin ma. To shi yasa a harshen Gwari sai su ce lafiya dinya. Wai zama lafiya ya fi duk abin da za a mallaka a duniya. To saboda a samu zama lafiya kuma shi baya son sa'insa, kullum rigima. Kaga babu wani abu a cikin gari sai fitina. Yau a ce yaron wane ya bugi na wane, gobe wani ya sare wani, jibi wani ya mari wani, gata wani ya hatsarin mota, jibi. To shi don gudun wannan rugunsumin, ce bari ya je inda zai zauna salamun ƙaulan min rabbi rahim.
Yawwa, ce bari ya je inda zai samu ya zauna hankali kwance ba tare da an takura shi ba. In ka dubi wasu littafai da wasu bincike da aka yi, za ga in aka ce wai mutum Gwari, wai ana nufin wanda bai waye ba. In aka ce Gwari, ana nufin wanda yake mafi koma baya. To tuntuni an wuce wannan. Tuntuni. Wato a bincike da muka yi lokacin Dr. Bala Usman na da rai, na karanta tarihi a jami'a. Muka fita muka je ƙauyukan su Zaria, su Katsina, muka bincika. Sai muka gano cewa harshen nan na Gwari, Bahaushe ya fara mu'amala da su tun cikin ƙarni, kamar yadda na faɗa, na 14. Kuma tun kafin ya yi mu'amala da al'ummar Songhai, wato Songhai Empire, da kuma su ma su Bari-bari da ma su Fulani, ya buɗe ido ne ya ga yana tare da Gwari kawai zaune. To kenan zancen ya ce ma wannan baƙauye ne ko mutum ne mafi koma baya bai ma taso ba. Amma Bahaushe dama an san shi da ba'a da wasa. To in ka ga yayi wannan magana, ya ce wannan Gwari ne, yana yi ne domin a yi dariya. Barkwanci ne irin na harsuna, amma babu wanda Bahaushe ya yarda da cikin al'umman nan da yake mu'amala da su kamar Bagware. Na san Hausawa waɗanda suke Hausawa na asali za su tabbatar da wannan. To sai mu dawo kan zancen cewa Gwari ko da yana bin addinin Musulunci ko na Kirista, yakan ajiye wani ɗan dodo-dodo a ɗaki ko wani ɗan gunki ko wani ɗan mutum-mutumi wanda zai sumbata ko kuma wanda zai nemi ɗaukinsa in wani abu ya faru. Wannan ya shafi kowace al'umma. Ni ɗalibi ne na tarihi da kuma harsuna, kuma ina magana ne a matsayina na ɗalibin tarihi da harsuna. Dukkan al'ummar Afirka, har da al'ummar Hausa wadda muke maƙwabtaka da su kan-kan-kan, akwai waɗanda har gobe in abu ya faru da su, to suna tunanin wane ne ya yi, ko wance ce ta yi, ko aljana wance ce, ko aljani wane ne. Kuma har yanzu suna zuwa wurin bokaye, suna kuma ajiye wasu dodanni a ɗaki. Kuma kuna iya bincikawa. Sannan akwai waɗanda su suke bin addinin sak ba surki. To haka yake al'ummar Gwari. Har gobe akwai waɗanda suna sallah, suna azumi, wani lokaci ma su ce sun fidda zakka, amma duk da haka ba su bar addininsu na gargajiya ba. Wato ana bara ana karuwa. Suna sallah, sannan kuma in suna neman ɗauki ko taimako sai ce, to iyaye na fa gani, ku taimake ni, ku yi man kaza. A zakwai kala, a jiba kala, zaka za shilo. Ce wane kana nan ka mutu, ka taimaka man. Wane, eh, saboda kaza, saboda kaza taimaka man. Ko aljani kaza taimaka man. Ko mami wata da ke ruwa kaza taimaka man. To ana samun su kamar yadda na faɗa a kowace al'umma. Amma har gobe akwai Gwarawa waɗanda suke bin addinin Musulunci sak ba surki. Akwai masu bin addinin Kirista sak ba surki. Akwai fastoci Gwarawa, akwai reverend reverend Gwarawa, akwai bishops Gwarawa. Ina iya ƙirga maki sunayensu a Niger, a Kaduna, a Nasarawa, a Kogi, ga su nan suna bin addininsu babu surki. Saboda haka yadda yake a wasu al'umma, haka ma yake a al'ummar Gwari. Masu haɗa addinai biyu da kuma waɗanda suke bin addininsu kamar yadda Ubangiji ya ayyana. Ana samu a Yarbawa, ana samu a Ibo, ana samu a Hausawa, ana samu a Tibi, ana samu a Koro, ana samu a Gade. Hali ne na ɗan Afirka. Amma nan da wasu shekaru ƙila 200 ko fiye da haka da za su zo, To ina ganin za a zo a sami abin yadda ake buƙata, ga Musulmi sak, ga Kirista sak, ga kuma mai bin na gargajiya sak. To shi Bagware yana gudanar da sana'o'i masu yawa. Yana rini, yana kaɗi, yana su, yana jima, yana noma, yana aski, yana dukkanci. Babu sana'ar da Bagware bai yi. Amma sana'ar da tafi ƙarfi a wurin Bagware ita ce sana'ar noma. Bagware ma kafin yanzu da boko ya fara mamaye ko'ina, a da can Bagware in ya iske mutum baya noma sai ya ce kawai wannan ɓarawo ne, ce zai sata. Shi bai san wata sana'a ba in ban da noma, ita ce babbar sana'arsa, sauran suna biye ne. Kuma a da can Bagware in bai noma ba a bashi mata, baya shaida, ba a bashi shugabanci, saboda ya ɗauka noma ita ce babba, ita ce dahir. Domin ya ɗauka in har mutum ya ƙoshi, to duk wasu abubuwa daga baya suke biyowa. To banda wannan kuma yana kiwon dabbobi, yana kiwon kaji, shanu, tumaki, awaki. To sai dai wani abu wanda ƙila ya bambanta Bagwaren kuma da sauran ƙabilu, waɗannan kayayyaki da yake kiwatawa da wuya ba safai yake yanka su ya ci ba. Dama shanu ya ajiye su, in suka kai lokaci ɗiban su yake kai kasuwa ya je sayar. Kun yana da wata buƙata sai ya ɗauka ya sayar, in ya biya buƙata shi kenan sai ya ci gaba da kiwo. Ko in wani nasa wanda yake ji da shi in ya rasu, musamman in dattijo ne ko dattijuwa, in suka rasu to sai a yanka saniya sai a ci. To an ganin an girmama shi. Amma haka kawai wai ya yanka ya ci shi a gida, a'a, bai haka. Haka ma ragunan nan ba a yanka su haka kawai a ci. Sun ce idan ana haka to za a yi sata. Sai dai a kai kasuwa a sayar, ko in wata buƙata ta taso sai amfani da su. Misali, in za a bauta wa su kan gida ko magiro, ko za a yi wasu abubuwa na al'adu na gargajiya, to ana iya yanka raguna ko tumaki a ci, domin waɗannan abubuwan da aka yi domin su ana ganin suna kallo. Don shi Bagware yana da imanin cewa a da kenan kafin addini ya zo sosai, cewa ko da iyayen sun rasu to duk abin da yake yi fa suna gani. Kuma yana ganin wai iyayen su suke tsakaninsa da ubangijinsa. Saboda haka in zai roƙi Ubangiji sai ce to iyaye ku sanar da Ubangiji ga buƙatata, ya kawo man ɗauki. Abin da Bature ke kira intermediary. Misali, in zaka je wurin gwamna yanzu ko shugaban ƙasa kamun ƙafa, to wannan zaka je ka sama su sanar da shugaban ƙasa ko gwamna ko wani babba cewa wane zai zo, har a baka hurumi ka zo ɗin ka gansu. To sun ɗauka iyaye ne ke yi. To shi yasa dukkan roƙonsu za su ce azakwai kala o azakwai samamiji, iyaye ku yi man kaza, ina da matsala kaza, ku gaya ma Ubangiji ya taimaka wuri kaza. To abin da ke faruwa kenan a wannan lokacin. To sana'o'i kenan da Gwarawa ke yi. Duk sana'ar da Bahaushe ke yi ko ɗan Afirka ke yi, Bagware na yi, amma ya fi mai da ƙarfi akan noma ne. Har su ɗin nan yana yi.